Wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun Tunul Aqida. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan littafin Sulamul Usul ila Ma'rifatil Usul na Al-Hafiz Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Nan mun karanta littafin Al-Hakami, shine wanda muka kammala can, Aljawharatul Farida, da kuma wannan ma wanda yake biyo baya shi ma littafin shi Sulamul Usul, wanda kuma ya yi mai sharhi da kanshi, Ma'arijul Qabul. Yace: abda'u bismillahi musta'ina radin bihi mudabbiran mu'ina, walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana, ahmaduhu subhanahu wa ashkuru, wa min masawi amali astaghfiru wa asta'inuhu ala nailir rida wa astamiddu lutfahu fi ma qada. Wa ba'du, inni bil yaqini ashhad shahadatal ikhlasi alla yu'bad bil haqqi ma'luhun siwa ar-rahmani man jalla an aibin wa an nuqsani, wa anna khayra khalqihi Muhammada man ja'ana bil bayyinati wal huda, rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi, صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي. أبدأ بسم الله, ya ce ina farawa da sunan Allah domin koyi da Alƙur'ani mai girma da kuma koyi da malamai a wajen buɗe littafansu gaba ɗaya suna fara gabatar da bismillah. Shi yasa ce abda'u bismillah, ina farawa da sunan Allah, musta'ina, ina mai neman taimako, bihi, ga Allah subhanahu wa ta'ala, radin, kuma ina mai yarda da Allah, mudabbiran, a matsayin wanda yake tsara al'amura, mu'ina, a matsayin wanda yake taimako ga wanda ya nemi taimakon shi. Haka ya ce yana fara buɗe wannan littafin nashi da sunan Allah kenan don koyi da Alkur'ani da kuma neman albarka da farawa da bismillahi. Sannan ya ce musta'inan, ina mai neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk abin da mutum za yi ya nemi taimakon Allah. Idan Allah bai taimake ka ba akan abin da kake so ka yi, to ba zai yi ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Ibn Abbas, idan sta'anta fasta'in billah, kamar yadda suratul Fatiha ta karantar da cewa ibada da bauta idan za ka yi to ka nemi taimakon Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az ibn Jabal, wallahi inni la uhibbuka wa uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la tad'a dubura kulli salatin maktubatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Don haka ya nemi taimakon Allah, ya ce radun bihi, ina mai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, mudabbir, shine wanda yake tsara al'amurra na bayan shi, mu'ina, kuma shine wanda yake taimako ga wanda ya nemi taimakon shi. Walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana, ya ce kuma godiya ta tabbata ga Allah, kama hadana, kamar yadda ya shiryar da mu, ila sabilil haqqi, zuwa ga tafarki na gaskiya, wajtabana, kuma ya zaɓe mu. Allah ya dora mutum akan tafarki na gaskiya zaɓe ne, domin Allah bai zaɓi mutum ba sai ya ga mutum har jirgi yake kerawa amma kafiri ne, batacce ne. Kuma ya zamana baka iya yin wato karkan wato ko taya baka iya yi, amma Allah ya zaɓe ka ya ɗora ka akan shari'a. Don haka kenan zaɓe ne na Allah, shari'a zaɓi ne na Allah. In ya zaɓe ka to shikenan ka tabbata kai ne shiryayye, ko da baka da kusanci ga annabawa. In kuma bai zaɓe ka ba, ko da da gaske kai jikan annabi ne, sai ka ji wato ana cewa ɗan wuta ne. Kaga Abu Lahabin ai makusanci ne, amma sai su naran za ta lahab, ana ta tilawa ana karantawa, sai su naran za ta lahab, karantawa ma lada ake samu. Maimaita cewa Abu Lahabin wuta zai shiga ibada ne, ya zama wato duk in an karanta za a samu lada. Wannan yana nuna ma shiryarwa na Allah, yana shiryar da wanda ya ga dama, bai da alaka da kusancinka da wani ko nisanka da wani. Sai ya zaɓi ba Yahude wanda yake asalin shi jikan Yahudawa ne shi.
Iyayen shi kakan kakan kaka duka Yahudawa ne, Allah ya fahimtar da shi addinin musulunci kuma ya tsaye daram kuma ya ta aljanna. Sai ya zaɓi Balarabe wanda wataƙila kusan Ka'aba aka haife shi, ya zama ya da shi wato hallakakke kafiri, bai ɗora shi ba akan shari'a kuma ba yanda za ya tabbata ɗan wuta. Haka ya ce to muna gode ma Allah kamar yadda ya shiryar da mu zuwa ga tafarki na gaskiya, wajtabana kuma ya zaɓe mu. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuru wa min masawi amali astaghfiruh. Yace ina gode ma Allah subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, wa ashkuru kuma ina godiya a gare shi. Wasu sun bambance tsakanin alhamdu da ashukur ta hanyar cewa ashukur ta fi faɗi sama ga alhamdu, saboda ita ashukur ana yin ta da harshe, ana yin ta da gabbai, ana yin ta da zuciya, kamar yadda suke istilali da maganar sha'iri da ya ce afadatkum na'ma'u minni thalathatun yadi wa lisani wa dhamirul muhajjaba. Da suke cewa wannan yana nuna cewa shi ashukur a iya yin shukur da harshe, a iya yin shi da zuciya, a iya yin shi da gabbai. Sai suka ce don haka ya fi alhamdu faɗi. Wasu kuma suka ce alhamdu ya fi faɗi, kalmar alhamdu ta fi ɗaukar ma'ana mai faɗi, saboda in mutum ya ce alhamdu to wannan ya kumshi godiya akan wata ni'ima da kuma godiya akan cancantar wanda za a gode ma ba tare da yayi ni'ima ba ko. Don ka iya cewa ka gode ma mutum ala shaja'ati akan jarumtar shi, kaga jarumtar shi ai ba ni'ima bace ya baka ko, amma sai ka ce ahmaduhu ala shaja'ati. To kaga kenan ya nuna ita alhamdu ko akan ni'ima ko ba akan ni'ima ba ana yin ta dan cancantar wanda ake magodiye. Shi kuma ashkuru dole sai bayan biyowar ni'ima. To wannan dai saɓani ne wajen malaman lugha cewa da kalmar alhamdu da kalmar ashkur wacce ce ta faɗi kuma wacce ce, wasu suka ce alhamdu ta faɗi, wasu suka ce ashkur ta faɗi, duk suka kai ga dalilan su. To kuma ana ɗaukar su matsayin kalmomi waɗanda suke da taraduf. Ahmaduhu subhanahu wa ashkur, ya ce wa min masawi amali, kuma daga munanan ayyuka na astaghfiru, ina roƙon gafaran shi. Yana mai godiya kuma ina roƙon gafaran shi ya gafarta mani munanan ayyuka. Wa asta'inuhu ala nailir riba wa astamiddu lutfahu fi ma qada. Yace wa asta'inuhu kuma ina neman taimakon shi ala nailir riba akan samun yarda, ina neman taimakon shi akan wato ya taimake ni a wajen samun yardar shi. Wa astamiddu lutfahu kuma ina wato neman ƙarin tausayin shi fi ma qada a cikin abin da ya hukunta. To yana wurin yana neman taimakon Allah, Allah taimake shi domin ya sami yarda. Samun yarda Allah kuma shine ƙarshen manufa da ƙarshen abin nema. Wa ridwanun min Allahi akbar. Da mutum ya sami yarda Allah to ya samu abin da yahi duk wata ni'ima girma. To shi yasa ya ce yana neman taimakon Allah akan ya sami wannan yarda ta Allah. Sannan kuma wa astamiddu lutfahu, ina neman ƙarin tausayin shi, kenan ya ƙara tausaya mani fi ma qada a cikin abin da ya riga ya hukunta na ƙaddarar shi. Kenan duk abin da ya hukunta to Allah ya ƙara tausayi a ciki, domin ai in ya riga ya hukunta dole sai ya zartar ko babu canji. To ya ce dan haka abin da yake nema ƙarin tausayi da lutufi na Allah. Wa ba'du inni bil yaqini ashhad shahadatal ikhlas alla yu'bad bil haqqi ma'luhun siwa rahmani man jalla an aibin wa an nuqsan. Yace wa ba'du bayan haka fa inni bayan haka inni bil yaqini ashhad, lalle ni ina shaidawa bil yaqin tare da yaqini, kenan da sakankancewa da wato tabbatarwa wadda babu kwankwanto a ciki. Ina shaidawa shahadatal ikhlas, shaidu wanda yake na ikhlasi, Allah yu'badu bil haqqi ma'luhun siwar Rahman, cewa ba a bauta da gaskiya ma'luhun wani abin bauta siwar Rahman wanda ba mai rahama ba. Ma'ana yana kenan shaidawa da cewa abin bauta da cancanta na gaskiya shine ar-rahman, shine mai rahama. Duk wani abin da ba shi ba to abin bauta ne na ƙarya. Zalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Haka duk abin da ba Allah ba wanda ake bauta to in kana neman batilu kawai ka dafa shi, ka dawo batilu kenan. Da ka cire Allah to duk wani abin da ake bauta ba shi ba, ko annabawa ne ake bauta ko mala'iku ko wato gumaka ko ma me, to wannan kawai batili. Amma bauta ta gaskiya ita ce bautar da ake yi ma Allah.
Haka ya ce Allah yu'bad bil haqqi ma'luhun siwar Rahman man jalla an aibin, wanda ya girmama game da wani aibi wa an nuqsani ko kuma wani tawaya. Ana Allah ya girmama game da a jingina aibi a gare shi ko kuma a jingina wani tawaya gare shi. Wa anna khayra khalqihi Muhammada man ja'ana bil bayyinati wal huda. Yace wa anna khayra khalqihi, kuma lalle mahi alherin halittun shi gaba ɗaya Muhammada, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man ja'ana bil bayyinati, wanda ya zo mamu da hujjoji bayyanannu, wal huda, kuma ya zo mamu da shari'a, sallallahu alaihi wa sallam. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Akwai ayoyi da yawa wanda suka tabbatar da wannan zancen nashi. Rasuluhu ila jami'il khalqi, ya ce manzon shi ne, dan aiken shi ne zuwa ga dukkanin halittu baki ɗaya. Amma yanda Allah ta'ala ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, kenan shi nadhiran ne lil alamin. Kamar da ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi, kamar yanda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kamar yanda Allah ta'ala ya ce li'unzirakum bihi wa man balaga. Kamar yadda Allah ta'ala ce kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, da ayoyi masu yawa. Manzo Allah ya ce bu'istu ilal ahmari wal aswad, ya ce na rantsi da wanda raina yake ga hannun shi, la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun, sannan ya ki imani da ni ya mutu sai ya zama cikin yan wuta. Wa man yakfur bihi min al ahzabi wan naru maw'idu. Dan haka risalan shi ila jami'il khalqi ne, zuwa ga dukkanin halittu. Wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi amma. Bin nuri, da haske, wal huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Kenan Allah ya aiko shi bin nuri, da haske, wal huda, sannan shi da kanshi manzo Allah sallallahu haske ne ko bai zuwan shi haske ne. To sai dai wasu suna fahimtar haske ne wai shi da sun gane shi kai haske za su gani, in shigo daki mai duhu sai haske. Wannan kuma kuskuren fahimta ne. Da Allah ta'ala ya ce ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da haske, kuma ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To haƙiƙa haske ya zo muku daga wajen Allah. Waye hasken? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai wasu jahilai ko 'yan bid'a suka dora cewa a ai shi asali ba da abin da aka halicce dan adam ba ne aka halicce shi, shi da haske ne aka halicce shi. Wannan kuma ƙarya ce, babu wani dalili na kusa ko na nesa wanda ya nuni akan haka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam, shi ma ɗan adam ne. Qul inna ma ana basharun mithlukum, cikin suratul Fussilat da suratul Kahfi, qul inna ma ana basharun mithlukum. Sannan yana cikin abin da kafirai suka yi ta gardama, suka ce ya za a yi a turo masa mutum, kaga su sun gane mutum ne, amma su mala'ika suke nema a turo. To yanzu wanda suka yi imani da shi su kuma sun ce ba mutum ba ne. Rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi, da haske da shiriya da addini na gaskiya. Salla alaihi rabbuna wa majjada wal ali was sahbi dawaman sarmada. Yace Ubangijinmu yayi salati a gare shi, wa majjada kuma ya girmama shi, wal ali da alayen shi, was sahbi da sahabban shi, dawaman sarmada, wato a dawwame dindindin. Aka ce al'al aka hada da as-sahab, to al'al ana nihin makusantan shi waɗanda suka yi imani da shi. In kuma aka ce wa alihi kadai ba a ce wa sahabihi ba, to al'al ana nihin wato atba'u, mabiyan shi gaba ɗaya, kenan sahabbai sun shiga. Dan haka aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi haka kawai, to nan wurin ana nihin al mabiyan shi gaba ɗaya. Amma idan aka hada su al wa sahab, to kalmar al ita tana ɗaukar ma'anar makusantan shi, ‘yan uwan shi makusantan shi waɗanda suka yi imani da shi, wanda cin wato zakka ya haramta a gare su. Wa ba'du hadha an-nazmu fil usuli liman arada manhajar rasuli. Yace bayan haka hadha an-nazm, wannan wato manzuma da ya tsara, tsari ne fil usuli wanda ya akan wato ginshiƙai na addinin musulunci, liman arada manhajar rasul, ga wanda ya nufaci wato sanin tafarkin manzo. Ana wannan kenan usuli ne, usulul dini ne. Yasa aka samu suna Sullamul Usuli ila ma'rifati Al-usul kenan shi wannan sullam ne, tsani ne, kwaranga ne na isa zuwa ga sanin wato ginshiƙai na addinin musulunci, wanda shine tauhidi. Sa'alani iyahu man la budda li min imtithali su'ulihi al-mumtathal. Yace wanda ya roƙe ni in yi rubuta wannan shine man la budda li min imtisali su'ulihi, wanda ba ni da makawa sai na bi abin da ya nema, ana sai na aikata abin da ya tambaye ni, sai na zo da shi. Almumtathali, ina mai wato kamanta abin da ya nema. Ana na nihin kenan wani ya nemi ya rubuta wannan littafi wanda kuma ba zai iya mayar da neman shi ba, wanda wasu sun ce almajirin shi ne ya nemi yayi, to amma saboda tawadu'u ne yasa ya faɗi wannan magana cewa ba zai iya mayar da abin da ya nema ba. Kuma an ce tun yana ɗan shekara 18 ne ya rubuta wannan gon Sullamul Wusulikin. Faƙultu ma ajazi wa ma ishfaqi mu'tamidan ala al-qadir al-baqi. Faƙultu, ya ce sai nace, ma ajazi, tare da kasawata, wa ma ishfaqi, tare da jin tsoro da nake yi, mu'tamidan ala al-qadir al-baqi, ina mai dogaro akan wanda yake mai iko wanzaje. Ana kenan sai ya ce abin da ya biyo baya, ma'ana kenan sai ya faɗo wannan magana. Kenan yana nufin cewa tare da ya yarda shi ƙasashe ne, ba zai iya yin abin da ya dace ba, kuma tare da jin tsoro da yake na faɗawa cikin tuɓa-tuɓai ko kuma faɗin wani abu wanda ba haka nan ba ne, tare da wannan tsoron da kuma tunanin kasawan shi, ya ce sai ya ce amma dai yana mai dogaro akan wanda yake wanzaje mai cikakken iko, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Muqaddimatun, sai muqaddima da zai gabatar, tu'arrifu al-abda bima khuliqa lahu, wacce za ta sanar da bawa abin da aka halicce shi saboda shi, wa bi awwali ma faradallahu ta'ala alaihi, da kuma farkon abin da Allah Maɗaukaki ya farlanta a kan shi, wa bima akhadha Allahu alaihi bihi mithaq, da kuma abin da Allah ya riƙe alƙawari da shi, fi zahari abihi Adam, a cikin tsatsan baban shi annabi Adam, wa bima huwa sa'irun ilaihi, da kuma abin da zai wato isa zuwa gare shi bayan haka. I'lam bi anna Allah jalla wa ala lam yatrikil khalqa sudan wa hamala, bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. Akhraja fi ma qad madha min dhahri adama dhurriyyatahu kadharri, wa akhadha al-ahda alayhim annahu la rabba ma'budun bihaqqin ghayrahu, wa ba'da hadha rusulahu qad arsala lahum wa bil haqqil kitaba anzala, likay bidhal ahdi yudhakkiruhum wa yunziruhum wa yubashshiruhum, kay la yakuna hujjatun lin-nasi bal lillahi a'la hujjatin azza wa jal, faman yusaddiquhum bila shiqaqi faqad wafa bidhalika al-mithaqi, wa dhaka najin min adhabin nari, wa dhalika al-warith uqba ad-dari, wa man bihim wa bil kitabi kadhaba wa lazama al-i'rad anhu wal iba, fadhaka naqidun kilal ahdaini mustawjibun lil khizi fi ad-darain. Yace i'lam, kasan, bi anna Allah jalla wa ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, lam yatrikil khalqa sudan wa hamala, bai bar halittu ba haka nan kara zube a sake. Sudan, bai bar su ba haka nan kawai, wa hamala, haka kara zube. Allah bai bar halittun shi haka nan ba, kamar yadda ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Ya faɗi to Allah bai halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakanin su kawai dan wasa ko dan ɓanna, babu manufa. Ya faɗi manufan a cikin wata su aya da ya ce wato ma khalaqnahuma illa bil haqq, amma halicce su ba sai domin gaskiya. Allah ta'ala ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, ayahsabu al-insan an yutraka suda. To Allah ta'ala bai halicci halittu ba haka nan kara zube ba manufa. Duk wanda yake tunanin akwai wata halitta da Allah ya ba tare da manufa ba, to wannan bai san Allah ba. Allah ba ya halitta babu hikima, babu manufa. Duk halittar da Allah ya, ko ka gano ko ba gano ba, to akwai hikimar ta sa Allah ya. Kamar wanda yake mamaki me yasa Allah ya kuda, shi bai ga amfanin da ya sa ba, kawai Allah ya halicci kuda. To kaga wannan, ko da mutum bai san hikima ba, to ya dole ne a matsayin shi na musulmi yarda cewa Allah bai yin halitta haka nan kawai kan banza ba tare da wata hikima ba ko wata manufa. Wannan in mutum yana ganin Allah baya da hikima, to aƙidar shi tana gamewa da aƙidar Jaham.
A wani ɓangare, domin Jaham shine wanda ya kore hikimar Allah, ya ce Allah baya da hikima kawai. Bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. A ya ce bal ba wannan zancen ba ne, khalaqal khalqa liya'buduhu, Allah ya halicci halittu domin su bauta mai, wa bil ilahiyyati yufriduhu, kuma su kadaita shi da bauta, ya zama shi kadai ne Allah da za su mu bauta. Wannan shine babban manufan da yasa Allah ta'ala ya halicci halittu baki ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya halicci halittun shi, shine don a ɗaya tashi da bauta, a bauta mai shi kadai. Bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. Idan mutum ya ce Allah ya halicci duniya da lahira saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya shirga ƙarya, domin babu dalili na kusa ko na nesa wanda ya nuna haka. Kawai shi dai jahili ne, yana son annabi bai ma san yadda ake son annabi ba. Da haka sai ta ƙage yana jawo abubuwa, yana ganin wai duka ƙaunar annabi ya yi ma annabin ƙarya, ya ƙaryata abin da shi annabin ya zo da shi ya tabbatar, sannan kuma ƙarshe ya zamo yana gab da ma, domin sau da yawa masu irin wannan maganganun, in ka dubi wasu maganganun su, hakikanin su wallahi ba yabo ba ne suke ma annabi. Dan duk wanda zai zo yana ƙoƙarin ƙaryata abin da annabi ya faɗi, wai kuma saboda ƙaunar shi annabin, wace irin ƙauna ce wannan? Ƙaunar annabi ibada ce. Qadi Iyad cikin wannan littafin na Ashifa, ai kaga ya gayi ƙaunar annabi ko da kuma sharuɗanta da abin da ma ake ce ma ƙaunar. Duk wanda ba wannan bai yake kai ba ƙaunar annabi ba ne yake, wani abu ne daban yake. Saboda shi ƙaunar manzo Allah sallallahu cikin ƙaunan shi dole ne sai ka zama kana biyayya gare shi. Da ƙaunar da kake mai tasa, kai zuciyanka ta narke, ta narke har ta baje, har ta kai ka tsallake abin da yake a kan shi saboda tsananin ƙaunar shi. To wannan ƙaunar ta zama shedanci ma da iskanci. Ba yiwuwa ka ce kana ƙaunar shi amma kuma kana saba mashi ko? Wani ya ce ta'asir rasula wa anta taz'umu hubbahu, hadha muhalun fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba yiwuwa a ce kana saba wa annabi kuma duk ƙaunar shi ne kake. Kaga kuma tun da ake ba a taɓa yin wani masoyan annabi ba irin sahabban shi, kuma ba za a taɓa yi ba. Amma kaga ƙaunar da suke mai ba ta sa suna tsananin saurara mazancen shi. Adibi sahabin da ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, na samu wata gona tun da nake a duniya ban taɓa samun dukiya ba wacce na hi ƙauna na hiso irin wannan dukiya, shi yasa na zo neman shawarar ka, ya kake gani, ka bani umarni in aikata. Manzon Allah ya ce, to ni ina ganin cewa ka ba da ta sadaka ga makusantanka. Sai ya ce min, af'alu ya Rasulallah, haka zan aikata ya ma'aikin Allah. An gama, babu wani tattauna, tun da manzon Allah haka ya ce kawai an gama, haka zai. To haka za ka bibiya in ka tar da sahabbai. Umar bin al-Khattab duk zahin shi bai taɓa tsallake maganar annabi ba, bai taɓa tsallake maganar Allah ba ko maganar annabi. To wannan shine haƙiƙanin ƙauna, saboda tsananin ƙaunar da kake mashi ba za ta yiwuwa ba ka yi zahi ka tsallake maganar shi, ko kuma ka ji daɗi ka tsallake maganar shi. Wani dama su ne abubuwa guda biyu, ɓacin rai ya sa kawai ka tsallake zancen shi, ko kuma wato jin daɗi da farin ciki ya sa ka tsallake zancen shi. To da an samu haka kai wannan ba ƙauna ba shi, domin ƙa'ida ta saba wa ƙa'ida ta ƙauna. Mai ƙauna bai yarda ya ƙetare zancen wanda yake ƙauna. To shi yasa mutum ya ce duniya da lahira ai kowa da kowa ma saboda annabi ne aka yi mu, in ba dan ma annabi ba da duniyan ma ba a yi ta ba, da lahiran ma ba a yi ta ba, in ba dan shi ba da kaza. Wai wannan wai duka wai kaunan shi ne kawai da kitabin ras. Wannan zancen ƙarya ne. Allah ya faɗi ko me yasa ya halicci halittu gaba ɗaya, shine saboda tauhidi, shine saboda a ɗaya tashi da wata. Wannan shine tabbatacce, wancan kuma babu shi tabbaci. Bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. Akwai wannan jiya ma yana tallan magani, yana yawo nan yana cewa wato maganin wani ruwa ne yake saidawa, yana maganin komi. Ce komi komi wani irin ciwo ne an dai ka karɓi wannan ruwan ka sha to yana magani. Da ƙarshe yake cewa ai ruwan Kawai albarka ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To cikin bayanin da yake ta yi sai na jana cewa ai duk duniyan ma gaba ɗaya saboda shi aka yi, lahiran ma shi ke da ita. In ya ga dama yau yau kin nan sai a tada kiyama, in ya ga dama kiyaman ma ya ce ba a tadawa an hwasa. Bai haka yake ta faɗi ba, yi ta faɗi da mikoro yana yawatawa cikin gari yana gaɗa na magana, wai in Annabi Muhammad ya ga dama to kenan shine Allah ma gaba ɗaya. Yau yau kin nan in ya ga dama kiyaman ma sai a tada ta. In ka ba a tada ba to bai ga dama ba ne, amma in ya ga dama za a tada, in ya ga dama kuma sai a fasa gaba ɗaya. Bal khalaqal khalqa liya'buduhu wa bil ilahiyyati yufriduhu. Akhraja fi ma qad madha min dhahri adama dhurriyyatahu kadharri. Yace akhraja, Allah ta'ala ya fitar fi ma qad madha a cikin abin da ya wuce na zamani, kenan a cikin zamanin da ya wuce Allah ya fitar min zahari Adama daga tsatsan annabi Adam zurriyatahu, ya fitar da zuri'an shi kazzarri kamar ƙwayar zarra, haka ya fitar da su. Wa akhadha al-ahada alaihim annahu la rabba ma'budun bi haqqin ghayrahu, ya riƙe alƙawali da su akan cewa babu wani Ubangiji da ya cancanci bauta ta gaskiya ghayrahu koma bayan shi. To nan wato malam yana nuni akan ayan nan ta suratul A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah ta'ala ya fitar da zuriyar annabi Adam wanda za a halitta tun bayan halittar annabi Adam har na ƙarshe wanda daga shi ba za a ƙara halitta wani ɗan Adam ba, duka Allah ya fitar da su daga cikin tsatson annabi Adam, ya ɗauki alƙawari da su cewa za ku bauta mini ni kaɗai. Suka ce eh, sun ɗauki wannan alƙawarin da Allah. Ƙalu bala shahidina, suka ce eh, sun yi shaida akan haka cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mu kuma shi kaɗai za su bauta mu. To kaga wannan alƙawari ne wanda ‘yan adam suka ɗauka da Allah amma kuma suka manta da shi. Yana taɓa jin wani mutum yana cewa ai wannan alƙawalin shi ne ake haihuwa kowane ɗan jariri da shi a hannu, da kaga ɗan jariri ya zo duniya hannun shi haka dunkule. To yana ne ya riƙe ki wannan ya azin kasuwa ne da taɓa jin yana nan magana. Ya ce haka zaka ga hannun shi ya zo a dunkule haka. To sannu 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 da ya shafi iskan duniya sai ya fara saki, ya fara saki har ya kai ya buɗe ƙarshe ya yi watsi da wannan alƙawari ke.
An jima ana faɗin haka ai. An jima ana faɗin haka tuntuna.
To, don haka wato Allah ya ɗauki alƙawali da ɗan adam. Wannan shine alƙawali na farko wanda Allah ya ɗauka da ɗan adam. Malamai suka ce alƙawali na biyu shi kuma shine fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Allah ta'ala ya sanya wa mutane a fiɗiransu wanda ya halicce su cewa shi kaɗai ne mahalicci, shi kaɗai ne abin bauta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisani. Sannan wannan fitrai na Allah shine alƙawali na biyu wanda fitira na asalin halitta ya zo ya ƙara ƙarfafa wancan alƙawalin na farko. To alƙawali na uku kuma shine alƙawalin da Allah ya turo annabawa da littafai, shine wanda zai faɗi bayan waɗannan ko zuwan annabawa don su ƙara jaddada masu ƙara tuna ma. Idan annabawa suka zo sai suka tar da mutum yana nan akan fitira, to suna tunatar da shi kai tsaye zai karɓa, babu wani inda inda, babu wani kwankwanto. Suna faɗin saƙon da Allah ya zo da shi kai tsaye sai zuciyar shi ta ji gamsuwa 100% ya karɓa, domin dama ya yi daidai da fitirar shi. Wanda kuma fitiran ta riga ta canza, ko da annabawa suka zo an canza, iyayen shi sun canza shi ko kuma shaidanu sun canza shi, to shi kan nan sai ya ɗora gardama da annabawa ya ta jayayya, ƙarshe har ya mutu yana ƙin imani yana musu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wani hadisi ƙudusi ya ce khalaqatu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dini. Na halicci bayina akan addini mai kakke, amma sai shaidanu suka zo musu sai suka janye su daga addininsu, suka karkatar da su zuwa ga wato hanyoyi na bata. To duk wanda yake akan asali bai karkata ba, shaidanu ba su kautar da shi ba, iyayen shi ba su canza mai fitira ba na Allah, To saƙon annabawa babu abin da zai ƙara mashi sai ƙarin basira da ƙarin ƙarfin ƙwaƙwalwa, kawai dandanan zai karɓa ya yi imani ya bi. Wanda kuma yake saɓanin haka, shi ba zai bi ba, ba zai bi ba, zai kafirce ya kangare, ƙarshe hallaka ta tabbata a gare shi. Don haka ya ce wa ba'da hadha, bayan wannan alƙawalin da Allah ya ɗauka na farko da fitira wanda ya halicci ɗan adam a kai, rusulahu qad arsala, manzannin shi Allah ta'ala ya riga ya turo su lahum, ma'ana ya turo su zuwa ga halittu, wa bil haqqil kitaba anzala, kuma ya sabkar da littafi da gaskiya. Ga annabawa sun zo, ga sako daga Allah, kuma saƙon cikin shi an ƙara tuna mamu cewa an haɗauki alƙawalin nan. Kenan in ma mutum ya manta, to wato an ƙara tunatar da shi kenan, domin mi likai bi zal ahdi yudhakkiruhum, domin su ƙara tunatar da su game da wannan alƙawalin na farko. Wa yunziruhum, su masu gargaɗi, su ja masu kunnai, wa yubashshiruhum, su masu albishir ga wanda ya bi. Kai la yakuna hujjatun linnasi bal lillahi a'la hujjatin azza wa jal, domin ya zamanto mutane ba su da wata hujja. A Allah ta'ala shine yake da hujja madaukakiya. Allah mai girma da ɗaukaka shi yake da madaukakiya hujja. Qul fa lillahi alhujjatu albaligha. Kaga nan inda Allah ya ce qul fa lillahi alhujjatu albaligha, ai domin martani ne akan wanda suke ganin suna da hujja. Ko me hujjar ku ya mushrikai? Walau sha Allahu ma ashrakna, shine hujja. Ai Allah ne inda ya ga dama da ba mai shirkan nan ba, inda ya ga dama ai shine ya kaddara mun, inda ya ga dama da sai ya kaddara mu da'a da biyayya, sai mu yi biyayya ba mu yi shirka ba. Sai Allah ya ce a ƙarya kuke, ba ku da hujja. Qul falillahi alhujjatul baligha, Allah shi yake da hujja mai kaiwa makura, shi yake da cikakkiyar hujja akan bayi, amma bayi ba su da hujja da za su kafa ma Allah. Kamar yadda suratul nisa ta ambata, inna auhayna ilayka, har zuwa cewa li Allah yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Yana Allah ya turo annabawa tun daga annabi Nuhu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya turo su, ya sabkar masu da littafai, ya ba mu labarin wasu annabawa, wasu annabawa bai ba mu labarin su ba. Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirina, annabawa ne wanda Allah ya turo da manzanni masu albishir da kuma gargaɗi, domin mi? Don ya zama mutane ba su da hujja da za su faɗa ma Allah. Bayan zuwan manzanni babu wata hujja da aka bar ma wani ɗan adam, domin akwai alkawali da Allah ya da dukkanin zuriyar annabi Adam suka girgiza kai suka ce sun yarda, suka karɓi wannan alkawali. Sannan Allah ya ƙara ƙarfafa su da fidirin da ya halicce su, sannan ya turo annabawa, sannan annabawan nan ya saukar musu da littattafai duka don a yi gargaɗi a tunatar. Kenan Allah ya gama yanke hamzari da mutane. Dan haka ya ce kai la yakuna hujjatun linnasi bal lillahi a'la hujjatin azza wa jal. Faman yusaddiquhum bila shiqaqi, duk wanda ya gazganta annabawan nan ba tare da saɓani ba, bila shiqaqin, ana ba tare da saɓani ba, saba masu annabawa, faqad wafa bi zalikal mithaq, to haƙiƙa ya cika wannan alƙawari. Yana wannan alƙawarin da ya ɗauka ya cika shi. Wa zaka najin min azabin nari, kuma wannan shine wanda zai tsira ya kuɓuta daga azabar wuta. Wa zalikal warith uqubad dari, kuma wannan shine wanda zai gaje gida na ƙarshe, wato wanda zai tabbata a gare shi, shine gidan aljanna. Wa man bihim wa bil kitabi kazzaba, duk wanda kuma ya ƙaryatar da su annabawan nan, kuma ya ƙaryatar da littafi wanda ya sauka don ya ƙara ƙarfi akan bayanin da annabawa suke, wala zamal i'rad anhu, kuma ya lizimci kawar da kai daga wannan sako wanda annabawa suka zo da shi, wal iba, ya lizimci kiyawa a wajen biya, fa zaka naqisun kilal ahdain, to wannan ya warware dukkanin alƙawallan guda biyu, alƙawalin farko wanda aka yi da shi cikin tsatsa annabi Adam da alƙawalin da annabawa suka zo da shi, ya warware dukkanin alƙawallan guda biyu. Mustaujibul lil khizi fi darain, wannan ya wajabta ma kanshi kumyata a cikin gidan duniya da gidan lahira, shine addaraini, gidajen guda biyu. Faslun fi kauni tauhid yanqasimu ila naw'ain wa bayanin naw'il awwal wa huwa tauhidul ma'rifa wal ithbat. Fasali wanda zai bayani akan kasantuwar tauhidi ya kasu kashi biyu. Kenan tauhidi ya kasu kashi biyu.
Da kuma wa bayanin nau'il awwal, da bayanin nau'i na farko, huwa tauhidul ma'rifa wal isbat. Na farkon shine tauhidul ma'rifa wal isbat. Yana tunanin 10:30 ne ya kamata mu tsaya ko? To in haka nan ne kenan ba sai mun shiga wannan fasalin ba, tunda yanzu da Ha?
Da za a tsare karatu. Da rabi ne za a tsare karatu.
Sai da rabi ne nake tsammani ko?
Sai a ba da 15 na farko.
Sai a da rabi za a tsaida.
Sai a ba da 15 na
Aha, to. Na'am. Kenan wa bayanin nau'il awwal, wannan zai faɗi cewa tauhidi ya kasu kashi biyu. To kuma zai yi bayanin kala na farko, wa huwa tauhidul ma'rifa wal ithbat, shine tauhidi na sanin Allah da kuma tabbatarwa Allah da sifofin shi wanda ya tabbatarwa kanshi. Kenan shine tauhidul ma'rifa wal ithbat. Awwal wajibin 'alal abidi ma'rifatur Rahman bit tauhidi, idh huwa min kulli al awamir a'zamu, wa huwa naw'ani ayaman yafhamu. إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر الخالق البارئ والمصور. Yace awwal wajibin alal abidi, wajibi na farko akan bayi, ma'rifatur Rahman, shine sanin mai rahama, bit tauhidi, tare da kaɗaita shi da bauta. Kenan sanin Allah tare da ɗaya shi, wato wannan shine wajibi na farko. Kenan abin da yake wajaba akan bayi gaba ɗaya, kamar yadda mai hadari ya ce gum awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon abin da yake wajaba akan baligi mai hankali shine ya fara inganta imanin shi da Allah. Kenan ya fara tabbatar da cewa imanin shi ingantacce ne. Shi kuma tashihu imani kar abin da yake nihi, abin da yake wajaba akan shi na farko shine inganta aqida. Aqida ita ce da farko, don haka dole sai aqidan shi ya gyaru, domin tashihu imanihi shine tashihu aqidati. Al-iman dama aqida gaba ɗayanta tana sharhi ne akan arkanul iman guda shidda ko. Aqida gaba ɗayan karatun aqida dukkaninta sharhi ne akan ɗaya daga ciki. Shi sa ake cewa waɗannan arkanul imani kin su ne ginshiki, su ne tushi a ɓangaren aqida. Duk wanda yake karatun aqida to wani ɓangare ne yake ƙoƙarin wato zurhi a cikin shi, ko bincike ko ƙarin fahimta, ko dai al-imanu billahi, ko al-iman bil mala'ika, ko bil kutubi, ko bil rusul, ko bil yawmil akhir, ko kuma bil qadari khairihi wa sharrihi. To kuma duka karatuka aqida za ka ga gaba ɗaya ƙarin bayani ne akan waɗannan rukunnan, waɗannan ginshiƙan gaba ɗaya. Shi yasa ma wasu malamai in sun wallafa littafin aqida kawai bibiyan su ne suke, su ɗauko na farko su yi sharhi, su yi bayani akan shi. Aka ɗauko al-imanu billahi, tabbatar da akwai Allah da dalilai aqaliyya da naqaliyya, da kuma tabbatar wa Allah da sifofin shi da sunayen shi da abin da yake banta da shi da haƙƙoƙin shi, da kuma wato mai da martani akan waɗanda suka sifanta Allah da munanan sifa, da munanan sifa, shin yana sama ko ba ya sama, yana kaza, duka sai ga duka abin da ya shafi imani da Allah. Sannan a zo ga abin da ya shafi imani da mala'ikun shi, da haka nan wato tafsila akan mala'iku, halittu ne su ma daga cikin halittun Allah, ba a bautar su, su ma suna jin tsoron Allah, ga ayyukansu, ga wato matsayinsu da sauransu. Da haka ya ce abin da yake a wajibi akan bayi na farko shine ma'rifatur Rahman bit tauhid. Yasa ake faɗin wani hadisin ƙarya ko ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ka fara sani, ku fara sani na kamin ku bauta mini. Wannan wani hikima ne watakila ya tsara larabcin, amma kaga ai larabcin yayi kuma ma'anai tana da kyau. Ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Fara sani na kamin ku bauta mini, domin idan ba ku sanni ba to ya za ku bauta mini? Kenan dan haka sanin Allah da farko shine abin da yake zama wajibi akan bayi. Idh huwa min kullil awamiri a'zam, domin wato tauhidi wannan sanin Allah da ɗaya tashi da bauta ya yi girma akan dukkanin ababen da Allah ya umarni. Kamar yadda mai usulul salasa ya ce ko ya ce a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abin da Allah ya umarni da shi shine tauhidi. Wa huwa nau'ani ayaman ya fahamu, ya ce kuma shi tauhidin nan kashi biyu ne, ya kai wanda yake fahimta. Ithbatu zatin rabbi shine yake kashi na farko, shine tabbatar da zatin Ubangiji jalla wa ala, wanda yake ya girmama kuma ya ɗaukaka. Asma'ihil husna, da kuma tabbatar da sunayen shi kyawawa, Sifatihil ula, da kuma tabbatar da sifofin shi maɗaukaka. Wa annahu rabbul jalilul akbar, kuma lalle shine Ubangiji mai girma, al-akbar, wanda yake mafi girma akan dukkanin halittun shi, al-khaliqu, wanda yake mahalicci, albari, wanda yake mai kagen halitta, wal musawwir, da wanda yake suranta halittar bayan shi. Baril baraya munshi'ul khala'iq mubdi'uhum bila mithalin sabiqi. Yace wanda ya kage halitta halittu, munshi'ul khala'iq, wanda ya halicci halittu, mubdi'uhum, wanda ya kage su, bila misalin sabiqi, ba tare da wani misali ba da ya gabata. Wannan bila misalin sabiqi fassaran mubdi'u ne, domin al-mubdi'u shine wanda ya kage abu, ya karkare shi ba tare da ya kalli wani kwatankwacin shi ba. Al-awwalul mubdi bil ibtida'i wal akhirul baqi bil intihai. Yace al-awwalul mubdi, wato wanda yake na farko, al-mubdi bil ibtida'i, wanda ya faru ba tare da farko ba, wal akhirul baqi, da na ƙarshe wanda yake wanzaje, bil intihai, ba tare da ƙarshe ba. Kenan Allah shine al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, kamar yadda aya ta tabbatar, kuma kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka a cikin hadisai daban-daban. Al-ahadul fardul qadirul azali, wanda yake guda ɗaya ɗaya ɗaya, al-qadir, wanda yake da iko, al-azali, wanda yake yana nan tun fil azal, as-samad, wanda bayi suke nuhatar shi da buƙatu, al-barrul muhaiminul ali, wanda yake alkhairi ga bayin shi, al-muhaimin, wanda yake mai ikon bayin shi, al-ali, maɗaukaki. Uluwa qaharin, ɗaukaka ta rinjaye, wa uluwa sha'ani, da ɗaukaka ta sha'ani. Jalla anil abdadi wal a'wani, wanda ya girmama game da kishiyoyi da kuma mataimaka. Ma'ana Allah ta'ala kenan wannan uluwa qaharin wa uluwa sha'ani, kamar da makaranta ce cikin Jawharatul Farida go, ya tabbatar da cewa Allah ta'ala maɗaukaki ne da dukkanin ma'anoni na ɗaukaka. Jalla anil abdadi wal a'wan, ya girmama game da kishiyoyi ko kuma mataimaka waɗanda za su ɗora taimaka mai. Allah ya girmama game da a ce ga akwai wani wanda yake kama mai, yake taimaka mashi. Kadhalahul ulu wal fawqiyya ala ibadihi bila kayfiyya. Yace haka ma Allah ta'ala shi yake da al'ulu, shi yake ɗaukaka, wal fawqiyya, kuma shi yake sama, ala ibadihi, akan bayan shi, bila kayfiyya, ba tare da faɗin yanda kasantuwar shi saman yake ba. Kenan kaifiya, wato me bambanci tsakanin kaifiya da misliya? A ce wato kaifa ko almithil, bambanci tsakanin wato akwai alaka tsakanin su, sannan kuma akwai bambanci. Kaifiya ta Allah, faɗin kaifiyar Allah shine misalta yanayin da yake akai. Sannan kaga kaifiya, ma'anan kaifiya ya fi faɗi akan ma'anar wato tamthil, misalta shi. To domin saboda ita kaifiya misaltawa sai ta shigo ciki. Duk lokacin da wani zai faɗin kaifiya, to dole sai misaltawa ta shigo cikin ma'ana. Wa ma'aza muttali'un ilaihim, kuma tare da cewa Allah ta'ala yana sama ga bayan shi, to kuma tare da wannan muttali'un ilaihim, yana ganin su. Ana Allah ta'ala yana ganin bayan shi, yana cinkayar su, bi ilmihi, da ilimin shi, muhaiminun alaihim, mai wato rinjaye ne a gare su baki ɗayan su. Wa dhikruhu lil qurbi wal ma'iyya lam yanfi lil uluwi wal fawqiyya. Ambaton Allah da yayi na al qurbi, na cewa shi yana nan kusa, ambaton kusanci da Allah yayi, wal ma'iyya, da kuma ambaton cewa yana tare da bayan shi ko wasu daga cikin bayan shi, lam yanfi lil uluwi, wannan baya kore ɗaukaka, wal fawqiyya, da kuma kasantuwar Allah yana sama ga bayan shi. Kenan ma'iyya da Allah ya ambata, ko kuma idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, da sauran hadisai wanda suka nuna Allah ta'ala yana kusa, to wannan bai nuna kuma bai kore kasantuwar shi sama, domin su wasu ai wannan abin da suka kalla, ina an ce ga an ce yana sama, kuma gashi an ce yana kusa, kenan dai yana ko ina. Dan haka su sai suka fahimci yana ko ina, kuma cewa yana ko ina su ga gwaninta ce wadda suka yi, wadda ta yi ta wanda suke cewa yana sama. Saboda su in sun ce yana ko ina, to lokacin da Allah ya ce yana sama, dama sun ce yana ko ina. Lokacin da ya ce yana ƙasa, dama sun ce yana ko ina. Lokacin da ya ce yana kusa, dama sun ce yana ko ina. Lokacin da ya ce ma yakunu min najwa salatatan illa huwa rabi'uhum, su a fahimtar su kawai wato sun yi wata irin gwaninta da wani irin ilimi da suka bayyana na cewa Allah yana ko ina, kawai shi kenan sun gama da nasoshin gaba ɗaya. To shine ma Allah yake faɗin cewa ambatan kusanci da Allah ya da kuma ambatan ma'iyya, wa huwa ma'ahum ko Ko ma'akum ne aina ma kuntum wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To wannan ma'iyya da Allah ya ambata tare da alqurb lam yanfi lil uluwi wal fawqiyya, wannan bai kore daukakan Allah da kuma kasantuwar shi sama. Fa innahu al aliyyu fi dunuwi, lalle shi Allah maɗaukaki ne a cikin kusancin shi. Kenan a lokacin da yake kusa cikin kusancin nashi shi maɗaukaki ne. Don haka suke cewa kenan Allah ta'ala yana sama da zatin shi, ko yana ko ina da ilimin shi. Wa huwa al-qaribu jalla fi uluwi, kuma Allah wato makusanci ne wanda ya girmama a cikin ɗaukakan shi. Hayyun wa qayyumun fala yanamu, dan haka mai wato mai dawwamammiyar rayuwa ne, sannan wanda yake tsaye ne da kula da bayan shi, dan haka baya kwana. Wa jalla an yushbihul anam, kuma ya girmama game da halittu su yi kamanceceniya da shi. La tablughul awhamu kun hazati wa la yukayyifu hija sifati. Wato awham, dukkanin wani hasashe na wahamin mutane da za su yi, wani hasashe ba zai iya kaiwa ba haƙiƙanin zatin shi. Duk hasashen da mai hasashe zai yi ko kirdado ba zai cabko ba, a ce ya yi ta hasashe, ya yi ta hasashe, har ya kai ya cabko Allah, ya gano yadda yake. Kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya ce, dukkanin abin da yake zuwa cikin tunanin mutum, cikin tunanin ɗan adam, duk abin da mai hasashe yake hasasarwa, ya ce fallahu ta'ala ala khilafi zalik, Allah Maɗaukaki yana akan saɓanin haka. Na haka la tablughul awhamu kun hadati wala yukayyifu hija sifati, kuma hankali baya iya faɗin yanayin yanda sifofin shi suke. Sana hankalin mai hankali ba zai iya faɗin yanda sifofin Allah ta'ala suke ba. Batin wanzaje ne, fala yafna, baya karewa, wala yabidu, kuma baya kasancewa babu shi. Ma'ana Allah ta'ala yana nan dindindin, kullu shay'in halikun illa wajha. Kamar yadda kuma ya faɗi cikin suratul Rahman ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa la yakunu ghayra ma yuridu. Kuma wato sabanin abin da yake nihi ba zai taɓa kasancewa ba. Duk abin da Allah ya nufata shi ne zai kasancewa. Wannan kuma shi ma martani ne akan an bid'an da suka ce a'a, akwai abubuwan da suke faruwa wanda ba Allah ba ne ya nuface su. Saboda su suna ganin aka ce duk komi da komi da yake kasantuwa tare da nufatar Allah ne da nihin shi, to kamar an jingina ma Allah tawaya. Saboda cikin abubuwan da suke faruwa akwai munanan abubuwa ko akwai zina, akwai sata, akwai shan giya, akwai suna ganin aka ce a wannan duka da nihin Allah ne yake, to wannan jingina ma Allah tawaya ne. Ya ni tsarkake Allah shine a ce kawai ba tare da nihin shi ba wasu abubuwa suke faruwa, tare da nihin bawan shi ne. Kuma wannan shine babban jingina tawayan sama ga wancan wanda suke tunani. Munfaridun bil khalqi wal irada wa hakimun jalla bima arada. Munfaridun, Allah ta'ala ya kadaita, bil khalqi da halitta, wal irada da kuma irada, alalahul khalqu wal amr, haka Allah ta'ala ya faɗi. Wa hakimun jalla bima arada, kuma Allah ta'ala mai hukunta abin da ya nufata ne wanda yake ya girmama. Faman yasha waffaqahu bi fadli wa man yasha adallahu bi adli. Duk wanda Allah ta'ala ya ga dama sai ya datar da shi da fadalan shi, wanda kuma ya ga dama sai ya batar da shi da adalcin shi, kamar da mai risala ya faɗi cikin muqaddiman shi. Kenan Allah yana datar da wanda ya ga dama sai ya shiryar da shi. In ya shiryar da shi, wannan menene ya mashi? Fadala. Allah yana batar da wanda ya ga dama, in ya batar da shi me ya mashi? Adalci. To akwai bambanci tsakanin adalci da falala. Adalci shine wato daidaito da kuma ba mutum abin da yake haƙƙin shi ne wanda ya cancanta, shine an mashi adalci, an mashi abin da ya dace da shi. To shi kuma falala shine a bashi abin da ya dace a bashi kuma a ƙara mai wanda bai cancance shi ba, shine falala. Don wato suna bambance tsakanin shi da a cikin ayar da Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Sai suka ce to shi al adl shine wato yin daidaito ko daidaitawa shine al adl, shi kuma al ihsan daɗi ne akan al adl. Kenan shine ma'anan fadlakin nan wurin. Inna Allah ya'muru bil adli, lalle Allah yana umarni da adalci. Kama mutum adalci shine ka bashi abin da ya cancanta na haƙƙi, ba tare da ragewa ba, ba tare da ƙara ba, wannan ka mai adalci kenan. Amma in ka bashi abin da ya cancanta, misali ya cancanci 10, sai ka bashi 10 ka ƙara mashi 5, to yanzu me ka mashi?
Falala ne kamar shi, ihsani ne wannan sama ga abin da ya cancanta. To shi yasa kenan idan Allah ta'ala ya batar da mutum, to yayi mashi adalci, domin wato abin da ya dace da shi ne. In kuma Allah ya shiryar da mutum, to yayi mashi falala ne, domin wannan shiryar Allah ne ta'ala ya ga dama ya bashi ita, ba saboda cancantar shi ba ko kuma saboda wata gwanintar shi. Yana ce faman yasha waffaqahu bi fadlihi wa man yasha adallahu bi adlihi. Faminhum ash-shaqi was-sa'idu wa dha muqarrabun wa dha taridu. Faminhum ash-shaqi, daga cikin su akwai tababbe dan wuta, was-sa'idu akwai wanda ya dace ya zama cikin yan aljanna, wa dha muqarrabun wannan wato an kusanto da shi, wa dha taridu wannan kuma an kore shi, an yi nisa da shi daga rahamar Allah. Ana kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa lokacin da Allah ya hiddo zuri'ar Annabi Adam daga cikin tsatson shi, ya wato ya shahi bayan shi, sai ya fitar da wasu zuri'a, sai ya ce waɗannan na halicce su saboda aljanna, kuma aikin aljanna za su aikata. Sai ya ƙara shafan shi ya fitar da wasu, sai ya ce waɗannan na halicce su saboda wuta, kuma aikin 'yan wuta za su ɗora aikatawa. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, kenan mu yanzu muna gudanar da ayyukanmu ne akan abin da an riga an tsara kawai. Manzo Allah sallallahu ya ce masu eh haka ne, Allah ya riga ya gama tsara wanda za su yi aikin 'yan wuta da wanda za su yi aikin. Sai suka ce to dan me muke wahalar da kanmu? Afala nattakilu ala kitabatina, ba za mu kawai dogaro ba akan rubutun da Allah ya riga yi. Haka wani mawaƙi shi ma nan maraɗo ko ce bari in yi rawata in juya, aljanna ta mai rabo ce, duk mai rabo ya samu, marar rabo ya ki samu, babu damuwa. To sahabbai suka ce kenan in dai haka nan ne kawai babu buƙatar aiki, kawai mu dogara akan rubutun da aka yi, wanda aka rubuta dan aljanna ne sai ya shige ta, wanda aka rubuta dan wuta ne sai ya shige ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu i'mal, ku yi aiki, fa kullun muyassaru lima khuliqa lahu, kowane ana sauƙaƙe mashi abin da aka halicce shi saboda shi. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu wato kowane mutum Allah yana ɗaukan shi aiki ne akan abin da ya halicce shi saboda shi. Haka da kaga kana aiki, in Allah ya halicce ka saboda aljanna, to zai datar da kai da aiki irin na 'yan aljanna, kuma ya wato baka ya baka dace ka ci gaba da yi har zuwa lokacin mutuwanka. In kuma Allah ya halicce ka saboda wuta, to zai ɗora ka akan aikin 'yan wuta, kuma ya zama na baka iya tuba, baka iya dainawa, kai tai ko da ma kana ganin ba daidai ba ne, to zai kai ta eh mun gyara mun gyara, har sai ka ji kanka cikin ramin kabari. Don haka Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda suka dace. Li hikimatin balighatin qadaha, saboda hikima wadda take mai kai matuƙa wadda Allah ta'ala ya riga ya hukunta ta, yastawjibul hamda ala iqtidaha. Allah ta'ala wato yana wajabta ka gode masa akan abin da wannan hikimai tashi ta kunsa. Kenan dukkanin abin da Allah ta'ala ya riga ya tsara, to akan hikima ne wadda Allah ya riga ya hukunta. Wa huwa alladhi yara dabiba dharri fi dhulumati fawqa summi sakhri, shine wanda yake ganin tahiya ta zarra. Wato azzarrakin nan cikin fasarar da aka mazarra, akwai wanda suka ce zar sunan wata dabba ce wadda kamar su dubu in suka shiga cikin ƙwaya idan ka suna tahiya baka san da su ba. Su ita ce zarra. To wasu 'yan dabbobi ne 'yan ƙananu wanda a iya ɗaukar guda dubu haka a watsa ma cikin ido nan wurin. To baka ma san sun shiga ba, su yi ta rayuwarsu, su yi kwai, su ƙyanƙyashe, su yi ta komi, baka san da su ba. To su ne wato zarran nan. Wasu kuma sun ce a zarra idan rana ta fito ta wata huda, sai kana ganin wani ƙura ko, to nan wurin ka ɗauki ƙwara ɗaya wannan shine zarra ciki. To duka dai suna kusa da juna. Wa huwa alladhi yara dabiba dharri, Allah ta'ala shine wanda yake ganin tafiya ta azzar fi dhulumat a cikin tuhwai, fawqa summi sakhri, sama ga kurman dutse. Ana idan zarra tana tahiya cikin tuhwai na dare saman wani kurman dutse, to Allah ta'ala shine wanda yake ganin wannan tahiya. Don haka ganin Allah wato ba a misalta shi da ganin wani daga cikin halittun shi. Wa ilmuhu bima ba da wa ma khafi ahata ilman bil jali wal khafi. Wa ilmuhu kuma wa sami'un lil jahri wal ikhfati bi sam'ihi al wasi'i lil aswati. Kuma Allah ta'ala shine wanda yake jin abin da aka bayyana da kuma abin da aka yi kuskus. Al jahr shine abin da aka yi bayyana karara, al ikhfatu kuma abin da aka yi da wato ƙasa ƙasa da murya.
Bi sam'ihi alwasi'i, da jin shi wanda yake mai yalwa, lil aswati, ga saututtuka, wa ilmuhu bima bada wa ma khafi, da kuma ilimin shi game da abin da ya bayyana da abin da ya buya. A hata ilman bil jali wal khafi, Allah ya kewaye sani da abin da yake mai girma da kuma abin da yake dan kankani. Wa huwa al-ghani bi dhatihi subhana jalla sana'uhu ta'ala shanu. Allah shine mawadaci da zatin shi wanda ya tsarkaku, jalla ya girmama sana'uhu, yaban shi ya girmama, ta'ala Allah ya ɗaukaka, ta'ala sha'anuhu, sha'anin shi ya ɗaukaka. Kenan yana ganin ne wurin kwana inda za mu tashi wa kullu shay'in rizquhu alaihi wa kulluna muftakhirun ilaihi insha Allah ta'ala.